Gidan wata ƙawata ne wallahi.
Amma kin duba agogo kin gani kuwa?
Mangariba ne fa kawai, dare bai yi wani sosai ba wallahi.
Ni kike gaya mu wai magariba ne kawai? Har kin samu saken da zaki fita min sai ƙarfe 7:30 na dare ki shigo min, kina hauka ne?
Wallahi wani ɗan bigewa ne ɗazu da safe da zan fita. Amma ba wai serious ba.
Ƙarya ne. Ki zo nan ki gaya min gaskiya, me ya same ki?
Ya zan miki ƙarya, na ce miki bigewa ne.
Ki zo nan ina miki magana, ki zo nan kin kama hanya kin tafi kin banni a zaune ina miki magana. Ya ina ta miki magana kin ki gaya min. Ki fito ki gaya min gaskiya, me ya same ki? Watan bara ki gaya min ba kenan. Wanda ya miki wannan abu, ni na san namiji ne miki ko?
Bigewa ne.
Gaskiya ne. Yanzu kin kawo ƙarfi, kin kawo kai yanzu. Bara ki iya gaya min abin da ya same ki ba. Kin san ba ki da kowa a garin nan sai ni, ni ne tamkar mahaifiyarki. Ko? Na je ƙauye na ɗauko ki. Duk abin da ya same ki, in ya so ni a zo a kama ni, ba za ki iya gaya min abin da ya same ki ba ko?
Ba kowa, bigewa ne.
Babu yadda za a yi abu ya same ki, ki zo kawai ki ta min kuka ki gaya min duk abin da ya same ki yana kaina. Na haka tun da yanzu kin kawo ƙarfi, kina da ikon kanki da kanki, ki fita sai lokacin da kika ga dama. Yanzu har da ciwo kika fara dawo min. Na haka ni ba ruwana, ba na son damuwa, ba na son tashin hankali. Gobe da safe za ki tattara ina ki ke, in fact da sassafe za ki koma ƙauye.
Ƙauye kuma? Anty Mina, ki haƙuri, zan gaya miki gaskiya wallahi. Zan gaya miki. Dama yaya Ahmad ne.
Ahmad, Ahmad, Ahmad. Wani Ahmad ɗin?
Ya Ahmad dai da kika sani. Ya Ahmad naki. Muna waya da shi. To yanayin wayan da muke yi da shi gaskiya ina tausaya masa sosai. Zama kaɗai ce. Ba mai taimaka masa. Shi kaɗai. Shi yasa kurin ce bari na je.
Ki min shiru. Wani Ahmad ɗin? Ke ban gaya miki ko sunan shi ba na son ƙara ji a cikin gidana ba. Oh, har ma gidan shi kike zuwa ma ni ban ma sani ba. Da izinin wa ma kike zuwa gidan tukunna?
Allah ki haƙuri.
Salma!
Dan Allah ki haƙuri.
Yanzu wannan talakan matsiyaci gurgun banzan shine miki haka da fuska? Lalle wannan ya taro match. To wallahi tallahi babu abin da zai sa, babu abin da zai hana ni a cikin daren nan in kira sai to komanda a zo a tafi da shi. Sai ya an rama miki wannan dukan da ya miki. Yana hauka ne? Sai ka ce ya samu jaka?
Aunty Mina, Aunty Mina.
Ahmad, ka san abin da yake ban mamaki? Wai wani irin ganganci ne ya saka ka ɗauki hannu ka duba yarinyar nan ka dalla mata mari? Ina tunanin ka yake?
Ni ma dai abin da na gani kenan. Wannan ai ganganci ne, haihuwa da damuna. Duk kyautata wanda yarinyar nan take maka, har za ka iya ɗaukan hannunka ka dalla mata mari? To yanzu ya kake tunanin za a yi? Saboda Allah fa, kai da kanka kake yaban yarinyar nan fa. Ta zo ta ma wanki, ta ma wanke wanke, ta gyara maka gida. Amma duk da haka sakamakon da za ta samu daga gare ka kenan?
Kin san Allah. Wannan abun wallahi ba wai na yi shi ba ne ina son ki. Ban san lokacin kai ni in fact sai gani hannuna kawai ne a fuskarta.
To, yanzu dai Ahmad ba wannan ba. Wannan abu da ya faru, shin to kai menene ka tanadar mata?
To me zan tanadar mata? Me amfanin kiran ku da ni? Ai da ina da abin da zan yi, da na yi ƙoƙari na yi kamun ku zo. Ai kiran da na muku shine a bani shawarar me ya kamata in yi. Saboda wallahi kaina ya kulle.
Yawwa, to yanzu ga wata shawara.
Abu ɗaya za ka yi, ka ɗaga waya ka kira ta don ka ba ta haƙuri. Idan ta ɗauka to, idan ba ta ɗauka ba, ka yi mata kaman kira uku haka. Don na san ta yiwu ta ɗauka. Don yanzu tana cikin fushi, ka riga ka lalata komai. Sai dai tunanin yadda za a gyara. Wannan kawai shi ne.
Bari mu gwada. Allah dai ya sa. Ba ta fa ɗauka. Ko dai ba ta kusa da waya. Subhanallah. Ai an kashe wayan.
Ta kashe? To shikenan, kar ka gaji a kana. Rubuta mata text ka tura mata. Na yi imani in Allah yadda za ta karanta kuma za ta maka reply. Saboda yadda na ga take da tausayi kuma take son ka. Ka mata uzuri, ka san duk abin da ake yi ba a samun sa cikin sauƙi. Hakan kawai ya kamata a yi ko?
Ahmad, to me zai hana wannan kazan a yanka ta in yi so a yi farfesunta? Manta da komai Ahmad, ka ɗan rage tunani kawai, in yi so sai mu ɗan ji daɗin wa.
Kana wata kana wata daban.
To shikenan.
Me ya kawo kaza?
Gaskiya ni ma dai kullum na shigo cikin gidan nan sai na haɗiye ma kazan nan yau. Wallahi tallahi. Kawai dai abin da ya kamata a mana kenan. A mana farfesun kazan nan mu ma mu sha romo.
To ai duk saurin ungozoma ai ta bari a haihu.
To shi kenan.
Ya mai farfesu ba ta nan kuma za a ce.